Shine barin addu'a. Idan mutane sun bar addu'a, to suna jawo ma kansu fushin Allah. Don wani zaka ji ya ce yayi addu'an, yayi addu'an, bai ga ijaba ba, sai ya bari. Ai in ya bari, musibar da za ta zo tafi ma da da yake addu'a. Abinda annabi ya faɗa kenan a hadisin Abu Huraira: man lam yas'alillaha yaghbab alaihi. Duk wanda baya roƙon Allah, to Allah yana fushi da shi. Ashe kaga kin addu'a yana jawo fushin Allah. Shi kuma ita addu'a, idan muna yin ta, akwai ibtila'i da Allah yake mana, jarabawa, saboda ita rayuwar gaba ɗaya ma jarabawa ce. Allah yana mana jarabawa, ya jinkirta ijaba, ya yi jinkirin ijaba, saboda addu'ar da kake yi alkhairi ne. Idan ka roƙi Allah take sai Allah biya maka buƙata, ba za ka ci gaba ba. Amma bari sai a ja maka ijabar. Idan an ja ta gaba, ka dage da addu'a, kana addu'a. Duk sa'ilin da kai addu'a, lada ake rubuta maka, kana daɗa kusantar Allah, kana daɗa raya zuciyarka, Allah yana daɗa son ka, kana daɗa kusantar shi. Akwai alkhairi mai ɗimbin yawa, amma ɗan adam bai sani ba. Saboda haka idan ka bar addu'an, to sai fushin Allah ya sauko. Wannan ya tabbata a ingantaccen hadisi wanda yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2654. Kuma Ibn Hajar, kamar wasu malamai,